Motar miliyan 130 da za a raba wa 'yan majalisu na dab da shigowa a Najeriya. Mutum 30 sun mutu a hatsarin jirgin ruwa a Congo. NRC ta musanta zargin satar taragan jirgi da aka yi wa mambobinta a Borno. Masar ta buɗe iyakarta da Gaza domin kai kayan agaji ga Falasɗinu. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Majalisar Wakilai ta tabbatar da cewa Majalisar Dokokin Ƙasar na shirin sayowa tare da raba mota ƙirar Prado Jeep wadda kuɗinta ya kai naira miliyan 130 ga kowane ɗan majalisa. Kakakin Majalisar Wakilai Rotimi Akin ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a Abuja a daren Lahadi, inda hakan ya zo ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke kokawa kan matsalar tattalin arziki. Akin ya ce shirin ya yi daidai da dokokin sayan kayayyaki da ake da su, inda ya ce al'ada ce da majalisar ta saba yi tuntuni. Ya ce za a raba motocin ne ga 'yan majalisar domin gudanar da ayyukansu na kwamitoci, inda ya ƙara da cewa motocin ba kyauta ba ne. Aƙalla mutum 30 ne aka tabbatar sun nutse a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo lokacin da wani jirgin ruwa ya kife a kogin Congo. Ana fargabar adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa yayin da ake ci gaba da aikin ceto. Sama da mutum 160 ne har yanzu ba a gansu ba sakamakon lamarin, wanda ya faru ranar Juma'a a kusa da birnin Mbandaka da ke arewa maso yammacin ƙasar. Rahotanni sun nuna cewa kwale-kwalen da ke tafiya da daddare ba bisa ƙa'ida ba, mai yiwuwa an yi masa lodi fiye da kima ne. Jami'ai sun ce yana ɗauke da mutane sama da 300 da kuma kaya da suka haɗa da siminti da man fetur da kuma sandunan ƙarfe. Cacar baka ta ɓarke tsakanin gwamnatin jihar Borno da ƙungiyar ma'aikatan sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya bayan da 'yan sanda suka kame wasu mambobinta a bisa zargin cewa ɓarayi ne da suka yi yunƙurin awon gaba da wasu taragan jirgin ƙasa. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne 'yan sandan jihar Borno suka cafke wasu jami'an hukumar kula da jiragen ƙasa ta Najeriya NRC bisa zargin su da yunƙurin sace taragan jirgin ƙasa. Yayin bayyana ɓacin ransa kan lamarin, shugaban ƙungiyar ma'aikatan na NRC Innocent Luka Ajiji ya ce babu gaskiya kan tuhumar da ake yi wa mambobin nasu. Sai dai mataimakin gwamnan jihar Borno Umar Usman Kadafur ya musanta zargin da ƙungiyar ma'aikatan jiragen ƙasan Najeriya ke musu, inda ya ƙara da cewar matakin hana ɗaukar taragan jirgin ƙasan da suka ɗauka ya biyo bayan zanga-zangar da mutane suka yi kan adawa da kwashe taragan. Ƙungiyar ma'aikatan kula da sufurin jiragen ƙasan ta Najeriya ta yi gargaɗin cewa za ta dakatar da ayyukanta muddin ba a gaggauta sakin ma'aikatan nata da aka kama ba bisa ƙa'ida ba.
Rahotanni daga kafofin yaɗa labaran Amurka sun bayyana cewa a yau Masar ta buɗe iyakarta da Gaza zuwa wani lokaci domin barin a shigar da kayan agaji da kuma ficewar 'yan ƙasashen waje daga yankin. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ba ta tabbatar da rahotannin ba. Wani saƙo da aka wallafa a shafin sada zumunta ya baiwa Amurkawa da ke Gaza shawarar cewa su matsa kusa da iyakar Rafah idan suka tabbatar babu wani haɗari. A ranar Lahadi ne Sakataren Harkokin Wajen Amurka Antony Blinken ya kai ziyara Masar domin shawo kan jami'an ƙasar akan su buɗe iyakar Rafah. To duka-duka labaran kenan, a madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu wani lafiya.